Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Ana da sallama ka ƙi ka amsa. A da ka mai murfi.
A da dai kai Kai shekaru irin Wallahi garin nan.
A gidan. A gari baba. Kai baba, kwana biyu duk ka yi aure ka ki daina fitowa zaman majalisa.
Bari in faɗa ma, ba garin nan yayi ba daɗi.
To ai duk da ba daɗi baba, nan aka je wata farauta, 'yan farautar nan ma da ake fita ka daina, har ganki aka yi ba, ana ta kiran majalisa, ana ta kiran ka baba, an rasa wa zai auka ma ya amsa maka ba.
Ai ni yanzu ka san wani abu guda ɗaya.
Eh.
Ai nan yanda ka san kandala haka nake yanzu.
Ban gane ka.
Karan zai da sarkin da ya busan numfashi. Ka san me matsalar take faruwa?
Me matsalar ne wai?
Ni ban san haka auren yake ba.
Me ya faru?
Kawai matan nan sai zuƙe na take yi, sai ka ce kuɗin guzuri kuma ta shanye ni.
To kai baba, ka dan fito.
Duba ba ka ganni ba. Ai daga gan duba ba ka ganni ba, kaman ba na sanda ba, duba ba ka gani ba. Kuma wai a hakan wai yanzu.
Gaskiya baba, duk ka zube wallahi. To ka cire wannan babban rigar mana. A da wata babban riga.
Hakan To ai ba kai ba ka ga yanayin da nake ciki ba. Cikin ba ba yawa fa. Dole sai ne wannan waikin.
To kai yanzu ya za a yi? Eh baba.
Ka san ya nake so mu yi?
Ina jin ka.
Dama na ta kiran zan kira wayarka. Da yake kuregiya ce. Ta kakare wayar ta wajen walar ta ɓoye. Ba jawwala fa a hannuna ba yanzu. Ka san dole in shiga ta gayyara.
Shi isa nake ta kiran wayarka, na ji wayarka a kashe.
Yanzu abin da nake so da kai, ka gane?
Ina jin ka.
Ka kara mata lissafin kanzan kuregi.
Eh.
Ka faɗa mata wani ɗan uwan ya tafi birnin tarayya Abuja.
Ba matsala.
Wato lahira kenan.
Ba matsala.
Dan haka a ban in zagaya gida.
Su waye ne?
Uwar gida sarautar mata.
To,
Uwar gida.
Daga yin sallama ka fito kawai ka ƙyale ni a ciki? A cikin ɗaki daga yin sallama?
Kin gane wannan fa abokina ne kuma ya kawo min ziyara. Ai bai kamata in kakara shi ciki ba. Dan tattaunawa za mu ba wani abu ba ne ba. Kuma matsalar da take faruwa zai miki bayani. Amma
Kuma ba wani abu ba ne, a gida ne aka ce in zo in ɗan duba. An ga kwana biyu lafiya bai dan fita ba. Kuma an dan samu rasuwa ne a dan makota, shi ne aka ce in je in kirawo shi mu dan je jana'iza.
Dama da gaskiya.
A'a.
Ba wani abu ba.
Irin ku ne dai masu zuga mazan aure.
Kake haka mana.
Irin ku ne masu zuga mazan aure. Ina zaune lafiya na da mai gidana. Wace aka yi auren? Eh?
Baba.
Har za ka zo ka ɗauke shi?
Ina jikin ga ki haƙuri mana. Ɗan rayuwar duniya sai kai haƙuri, ba wani abu ba ne. Ɗan ɗebo min ruwa ni alwala mama, ka roƙan min arziki a gurin nan.
Yanzu ki yi haƙuri.
Yawwa.
Mu je gaisuwan nan. Zan dawo miki da shi a cikin gidan nan, ni ne na ɗau alƙawari.
Waye ya turo shi?
Babansa ne da sun sani.
A, to ai babansa ma ya san yayi aure. Ya san yayi aure. Gaskiya ba zai tafi ba. Ka dawo mu shiga ciki, ba za ka tafi ba.
Ba wani taimako da za ka iya mu.
Kai baba, tsakanin mata da miji ne kowa yake shi.
Wai kai yanzu ba wani tallafi da za ka yi?
Baba, wanne tallafi zan baka bayan mata da miji ne ba wanda yake shiga.
Cikin nan fa yanda ka san ƙwaro zai je umara, zai je haji, haka ne cikin nan yake, ka taimaka mana.
Ka zo mu wuce.
Baba, kawai ka wuce kawai.
Ba zai yiwu ba.
Kaga, ka san matsalar take faruwa, ka san mun ɗan yi wanka lokacin ƙuruciya, ni ba ni da kwaleti, sanyin nan biya karni. Fitar da ni mana.
Kai yanzu baba, ka gama gara mutane a waje, ka gama cin mutuncin mutane, ka sa mu da kiwa na da kiwa na mace ta zo ta ringa gara ka. Baba, baba, gaskiya ka faɗo wallahi.
Kai kuma kai irin ku ne masu zuga mazan matan mazan mutane. Ka kiyaye ni, kar ka ƙara dawo mana gida. Ina gaya maka. Wasu aka yi auren za ka zo kana ɗauke min miji ka tafi da shi, kar ka sake ka ƙara dawo mana gida.
Baba, ka ji.
Wuce mu.
Allah ya kiyaye ki.
Kana ji na?
Na jin ka baba.
Ka san gauɗe?
Ni ko na san ga abin da muke.
Ka san Ka san malmo?
San malmo.
Ka samo min malmo da gauɗe, ka samo min ɗicen nan ɗan Kamaru, ɗan yi sirace da tsintsiyan maza.
Kar ka damu baba, yanzu nan an gama za a yi ma wallahi.
In dai ka samo min.
Wani magani ne ban baka ba? Na kawo maka magani ka shasha, duk bai ishe ka ba sai ya je ya ɗibo maka magani na jeji.
Ai ni jinin na gurko ne, babban jini ne, ba kowanne yake hawa ba.
Gaya mata dai, gaya mata dai baba.
Kawai dai tun da dai yanzu kai sa ta za ka yi, ba wani tallafi da za ka yi mun bari na za ka yi shiga makaran nan.
Ba dole ba. Eh, to yanzu ka zama kauran mata kawai.
Ɗahe da Audi ne, tunda kai gashi a gabana kana nuna min kai ragon maza ne, mace ta zo ta ci ƙwallon ka ta kasa inda za ka yi ta.
Yawa ne.
Haba da
Kaga kan ka siyan musu da jaridan nan, in ka siyan musu da jaridan mutunci na ya riga ya gama zubewa, wannan kwarjini zan yi har ka tela musu komai.
To kawai in dai
Dan mutuncin Annabi Muhammad kaga ne ka bari kawai akwai mafita.
Wato kawai
Wane irin majalisa ne mata ku? Majalisar taku baya ci sai tsakar dare? Sai tsakan dare ƙarfe 2 ƙarfe 3 tukun mutum namiji na zai dawo min gida? Ya zo ma ya gida ya ce bacci yake ji, ba zai yiwu ba. Ka wuce mu tafi.
Tsaya ki ji, yanzu zan dan fitan dan siraci. In na dan sirace na dan ga duniya bibbi zan dawo.
Akwai maganin a ɗaki yana nan, akwai saura.
Ne ba ina ga na shiga uku kawai lahira zan yi.
Ba kai bane, tun da wuri mun gaya maka kar ka yi auren nan yanzu, kar ka yi auren nan yanzu. Ka tashi ka zo kai auren nan, ga yanzu mace ta zo ta kulle ka a ɗaki, muna kulle maza. Mace ta zo ta kulle ka, ka je ka ci gaba, ni zan ɗaye kawai.
A sauka lafiya.
Wasu kenan wani ai ya tafi.
Wuce mu tafi. Ka wuce mu tafi. Kai fa bari in gaya maka. A waje ne kake namiji. A gida kuma mace ma ta fi ka. Bari in gaya maka. Wuce.
Har ka fito kenan?
Eh, na fito. Ni zan fita. Ga wannan.
To malam, na ga fa ₦100 ne ka bani.
Eh, abin da ya sa na baki ₦100 ita ke nan gare ni, so nake ki ɗan riƙe ta don Allah ki ɗan cancana ta.
Amma kuma malam, na gaya maka gidan nan ba wani abun da ya saura, kayan abincin mu kaf ya ƙare. Ba mai, ba magi, kai sai ɗan guntun gishiri ne zan iya hararan tsuwa shi ne ya saura a gidan nan malam.
To kan dai in ban da abinki, kin fa san yanzu halin da ake ciki a wannan yanayin wannan garin. Kin san halin da ake ciki a wannan ƙasa. Ta haka yanzu in kika samu kika ɗan kan cancana mana ita ta kai dare, to kin gani kuma abin da na ɗan fito na samo in na zo kin ga sai a ɗora ko? Yawwa Kande. Yawwa. To ni zan fita. Yawwa. Ina yariyar na take?
Yarinyar nan ta fita tun da safe ka ga ta ce ne ta je gidan ƙawarta. Kaga har yanzu ba ta ba, ban ma san me ajiye ta har yanzu ba. Duk hankali na a tashe yake.
To abin da nake so da ke, yariyar nan sa mata ido, ba na son wannan fice-ficen da take yi. Kin ga wayan nan ma da na karɓe a hannunta, tun da na aje wayan nan, daga wannan ikira wancan ibugo wancan kaza. To don haka ni da hanna yanke shawarar ma wayan nan ko sai da ita zan yi. Yau. Amma yanzu abin da nake so, in ta dawo ki gaya mata, ki ce na ce ta jira ni, in na zo zan yi magana da ita. Eh. To kan da kula da gida.
Allah ya tsara hanya. A dawo lafiya. Allah ya bada sa'a, Allah ya bada abin da aka je nema. Kai wannan rayuwa, wannan rayuwa yanzu wannan ₦100, wannan ₦100 ya zan yi da shi? Wannan komai ba zai saya min ba, mai magi wannan yanzu ya dawo 3,000. Ke? Sai yanzu kika dawo? Tun da safe kika sa kafa kika bar gidan nan, ke ne baki shigo ba sai yanzu kenan ko?
Wai in na dame zan muku a gidan ne. Me kuke min? Haba.
Allah. Da hankali kike faɗan wannan magana? Ko kin fara shan ƙwaya ne? Eh, kalau kike kuwa? Ki dubi ido na ki gaya mun wai me zaki mun a gidan nan?
Eh, me zan muku? Yanzu ni da girma na sai an ce min ina zani ko kuma ina na je?
To, Wannan wayar fa, an ƙwace wancan waya an ajiye, kuma yau kuma na ganki da wata waya. Ina kika samu waya? Ko kin fara sana'a ne ban sani ba? Kina wani business din ne? Eh?
Ƙyale ni.
Wai ko dai kin fara shaye-shaye ne ban sani ba ne. Eh? An yi lafiya ki kalau kuwa yan nan? Kalau kike? To bari mahaifin naki ya dawo. Dama ya ce idan kika dawo kar ki fita ko ƙofar ɗakin nan sai ya shigo ya same ki. Da haka ga tsintsiyar da ki karasa wannan sharan ma ba zan share ba. Karɓi! Yaro nan kaza kun share kuma ki zaman jiran shi, bara in je bayi.
Na yarinyar nan? Kin gaya mata saƙona?
Eh, tana ciki.
Kira min ita. Ina kika je? Na ce ina kika je? Ke wato yanzu har wuyanki yayi kaurin da zaki fita daga gidan nan ba da izini na ba, sannan ki tafi ki je ki tawon gantalinki ba da izini ba. Na sanin lokacin fitanki, ba na sanin lokacin shigowar ki gidan nan, ko Zainabu? Kuma wayan nan ma da na karɓe a hannunki, na ji an ce kin sake samun wata wayar. Fi sabilillah, kin mun adalci? Yanzu a ce kamar ni yanda nake da daraja da kima a unguwar nan, kowa yana ganin darajata da mutunci na, a ce yau ga 'yata tana yawon zubar gado, ita ce can, ita ce can. Mijin aure ne kika rasa, koko a kin samo mijin auren ne kika zo kika gaya min ni na kasa auren da ke? Ina miki magana kin yi shiru, kina kallo na, kina ta wutsul wutsul da idan ki kaman. To ita wancan wayar da kike abin nan da ita, waye i baki wayar? Ba ki iya ko gaya masa ki zaki ya zo ya same ni. In mutumin kirki ne sai in duba an gani, in ya dace da ke, kin dace da shi, sai in aura miki shi, sai in baki aurensa. To bari ki ji, zan ja miki kunne, zan miki kashedi na ƙarshe. Kina ji na da kyau? Ki maza maza ki gaggauta, na baki nan da kwana 3, kwana 3 ki fito da mijin aure, ko kuma ni ba za ki riƙa zuba min da mutunci a garin nan ba. Duk inda na gifta yanzu sai zance na aiki. Banda amini na Malam Bashir Deji Sharif ya zo yake gaya min cewar ga halin da ake ciki, sannan kuma mahaifiyarki take ƙara jaddada min, ke ma da laifinki. Yan nan tana gidan nan tare da mu, ke baki ɗau mataki ba, ba kuma ki iya zuwa ki gaya mun ba, sai da amini na ijiyo abin nan a waje izo yake gaya mun. Haka ake yi? Talauci hauka ne?
Kai haƙuri. Amma dai kwana 3 ai guda, a bata dai sati ɗaya. Dai bata sati guda.
To.
Kwana 3 ai kaɗan, malam.
To shi kenan.
Bata sati.
Na baki daga nan zuwa sati ɗaya. In kuma ba haka ba, akwai ɗan amini na dama yana nan, shi ma bawan Allah ne, wallahi azimin baka ba ke ce mahaifiyarta, ki zama shaida. Wallahi sai dai a ji na tafi gurin mai gari, na tara liman, na kira liman, an zo an ɗaura musu aure ne. Yaron nan dai Hafizu, kin san shi, Hafizu dai ɗan gidan Ali, wallahi azimin sai san haɗa ku aure da shi. Ni ba wani abu ba ne ba a wajena. Ha, talauci hauka ne. In shi kenan ki ta zubo mun da mutunci saboda Allah, saboda Allah, dan dai kawai dai ana cikin wannan zamani.
Ai kai ne ma malam. Dan talla da take yi tana ɗan samo mana wani abu, ka zo ka hana ta. To gashi nan.
To kuma kan dai saboda Allah haka za a yi ta yin, ana ta zubo mana da mutunci a gari. Yanzu wannan yarinya kyanta a ce tana gidanta, kuma wannan tallar da take, saboda Allah kan ake kika duk ke kika ba ta yarinya. Yanzu yanda take inda ke mata a ce tana gidanta, Yanzu har ta jawo gashi duk samari suka ta lalata ta, suka bata min ya.
To da ka hana tallan ba, gashi nan tana abun da ya fi tallan ba. Ka hana tallan, gashi nan tana abun da ya fi tallan.
To ni dai yanzu dai na yanke, ba maganan talla, kuma na bata daga nan zuwa sati ɗaya. In ya wuce sati ɗaya, wallahi sai dai ki ji na aura miki yaron nan Hafizu. Kuma ko bayan raina, wallahi sai na bawa amini na Bashir. Idan har wallahi kika kasa fito min da miji nan da sati ɗaya da zan baki, to sai an aura ki wa Hafizu. Zan sa aura wa yaron nan Hafizu.
Au, tafiya ma kika yi?
Ke? Ina zaki? Wato ke ba ma bacci kike ba ko? Eh? Kin fito sanda sanda zaki fita. Wato ke ina ta gaya miki amma ba kya ji ko? So kike lalle lalle sai kin zuba mun da mutunci a garin nan. Da abin da na gaya miki yanzu kin zo kin kama sanda sanda kike so kike ki fita ki je yawon banzan nan ko? Ina ta gaya miki ba kya ji. Kuma duk abin da na gaya miki a wato a banza kawai jina kike, ba aiki kike da abin da nake gaya miki ba ko? A lambaran ke dole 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 sai kin zuban min da mutunci a garin nan. Da mutunci na. Ke wallahi baki isa ki zuban min da mutunci ba. Kuma so kike lalle lalle ki ta haɗa kafaɗa da ke da babaki a gidan nan. To ba za ta yi ba. Kuma dama ai na gaya miki sati ɗaya na baki, yau saura kwana 2 a sati ɗin. Fito da mijin aure ko kuma ni in aura ki, in aurar da ke ga duk wanda na ga ya dace. Ko kuma wannan ɗan aminin nan na nawa Hafizu, ko shi, ko duk wanda ya dace, wallahi aurar da ke zan yi. Mutuniyar banza mutum. Wace mun daga ni. Koma cikin gida. Koma. Yaran yanzu ka haifi yaro ba ka haifi halinsa ba. Ban je ko ina ba so kike sai kin sa hawan jini na ya tashi. Shike. Ni da ke ne. Mara mutunci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al yusri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wat-tini wa zaituna wa turi sinina wa hadha al-balad al-amin allazi.
Wannan so nake na yi magana da kai. Na ga wannan karatun naka ba ƙarewa zai yi ba.
Kande, karatu ina kika taɓa jin inda aka ce karatu ya ƙare, Kande?
To malam, ina zaune rana na fitowa. Ba mu da abin da za mu ɗaura a gidan nan, ka sani.
Kuma Kande, to yanzu dai ɗan dawo daga nan tukuna. Dawo, dawo daga nan. Dawo. Sai ita wannan rayuwa sai haƙuri. Wallahi duk tashin da muke yi dan dai abin da za a samu a rufa wa kai asiri. Don haka yanzu bara in gani. Yawwa. To, kin ga wannan? Kin ga wannan? Ina Alhaji Sani, Alhaji Sani dai mai gidanmu, Alhaji Sani dai Sani Ubai.
Ok, Alhaji Sani naka.
Shi ne ya taimaka mu. Da haka ga wannan, dan Allah ki ƙoƙari yanda na saba dai gaya miki dai shi ne dai ba wani sabon abu ba. A kacancana ta dan Allah a yi mana abin da ya kamata da ita. Ki a auno shinkafa da duk abin da ya kamata a ci.
Malam. Ban tari numfashinka ba malam. Shinkafa dai yanzu kwano ɗayan shinkafa. Wannan idan aka sai kwano ɗayan shinkafa, abin da zai saura ba zai isa ma a sai kayan miyan ba.
Kande, abin da nake so da ke, ba kya ganin irin yanayin da muke ta fama da shi? Ki duba ki ga irin halin da ake ciki. Naji ko rabin kwano ne, ki je ki auno rabin kwano, abin da ya rage a siyo kayan miya da duk abin da ya dace, a yi mana abin da ya kamata.
To amma malam, wai malam, Kai ka zauna ka riƙe karatu kana ta sai an zo an nemi taimako a baka wani abu. Aikin malantan nan ka riƙe shi malam. Me zai hana tunda da ƙarfinka da lafiyanka malam ka fito ka je ka nema wani ɗan sana'a ne da za ka yi wanda zai rufa mana asiri mu dinga taimakawa rayuwarmu? Amma mu kullum muna cikin wahala malam. Ka duba dai ka ga irin wannan lalura, wannan lalura malam.
Kande, ya kike irin wannan magana?
Haba dan Allah.
Addu'a to ba mu muke yin addu'a a samu zaman lafiya ba?
Haba da Allah.
Mu muke addu'a nan a samu zaman lafiya kuma ana samun ta. In ba a yi addu'a ba, ba a yi karatu ba, ina zaman lafiya, Kande?
Malam, ba a hana addu'an ba, amma ka ɗan fita ka nemi wani ɗan sana'a ne da zaka ɗan dinga yi wanda zaka dogara da kanka, ba sai wani ya zo ya ka mishi roƙon Allah sa kafin ya baka wani abun ba.
Ai Kande, idan kika samu Alƙur'ani to kin samu babbar sana'a. Babu sana'ar da ta wuce Alƙur'ani. Don haka wannan ɗin ma in ba dan Alhaji Sani ba da jiya ma haka zan dawo gidan nan. Don haka yanzu je ki ke dai ki je ki yan dabarun ku. A so rabin shinkafar nan kwano guda, ai da abin da za a yi a ciki. Ai akwai Allah. Kuma muna da mutane irin su Alhaji Sani ga sunan dike. Insha Allah. Aje aje a yi yan dabarun nan. Aje Kande. Allah ya miki albarka. Aje aje Kande.
Umma, wai kin faɗa masa kuwa?
Wa ɗin?
Shi mana.
Shi wa?
Baba.
Na faɗa masa ne?
Kin faɗa mai cewar wai in an jima zai turo.
To, wayan zai turo?
Ai mun yi magana da shi wai nan da kwana 2 akan maganan nan mana, ke kin ma manta.
Ina yarinyar nan ki fita daga ido. Za ki zo ki tsatse da ni da idanuwanki a gurin? Ba ki san hanyar ɗakinsa ba ne? Je ki same shi a ɗakinsa ki gaya mai mana.
Haba Umma, saboda an tsane ni, na zo gunki ke ma da za ki share min kuka, na samo miji kuma gabaki ɗaya.
Ni zan same shi in gaya mai? Ba ki san ɗakinsa ba, ba ki san hanyar inda yake ba? Je ki same shi ki ba shi bayani ba? Ni ne zan je in ba shi labarin ga mai son ki yana zuwa neman auren ki? To kar ki je, zauna. Zauna in je in gaya mishi.
Kawai ni an tsane ni ne wallahi. Haba. Ke ba daɗi shi ba daɗi, to wallahi zan ɗau mataki. Ni zan ɗau mataki da kaina, ba zan iya ba.
To, mataki me zaki ɗauka? Dukan mu zaki? Bugun mu zaki? Zaki fara zane mu a gidan nan ne ba mu da labari? Mai gida, kaga dai har yanzu mutumin nan, kaga yamma ya fara yi shiru, bai ba labarin su. Har yanzu bai zo ba. Ko zai zo ko ba zai zo ba sai Allah.
Ba komai Kande. Mu ƙara haƙuri. Saboda mu burinmu Allah ya kawo mata nagari. Haƙurinmu shi ne zai zame mana alkhairi. In Allah ya nufe shi ya zo, shi ke. In kuma Allah bai nufe shi ya zo yau ba ma, ba komai. Allah dai ya kawo mana shi kuma ya kawo shi cikin aminci.
To Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin. Amin Kande.
Ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Bismillah. Baby, ai tana zubewa. Ki dan tattare wannan. Bismillahir rahmanir rahim. Ina wuni?
What?
Bismillah ba ko?
Umma, ki sha.
Baby, da na san suna shan kankana, ai da haimu sai ko ƙwallo uku ne wannan. Tun da na samu likita ya ce mun kankana, ruwan kankana abubuwan da yake kara bil adama abubuwa ne masu haɗari.
Waye wannan?
Wallahi da na san suna shan kankana, da haimu sai ko ƙwallo uku ne. Kin san kankana ba tana da amfani a jikin mutum. Wallahi amma gidan naku ma baby, kin san a irin wannan gidan kike, ai da kin mun magana da kafin in zo sai a rushe shi a sake wani.
What? Shi ne
Bismillah.
Shi ne wanda kike ba mu labarin zai aure ki?
Baby, bismillah.
Kai, kai, kai! What? Ba a mun haka.
Haba, daga mun zama gida, tunda yanzu maganar aure ce ma ta kawo mu, menene dan na yi wannan abu? Haba bawan Allah.
Wai ina zuwa. Wai kana nufin Kai ne wanda take bani labarin ka cewar kana son ta da aure?
Ke duk bidiyon da muke video call ɗin da muke yi da daddare, ai da kin mun magana tun kan in zo da an rushe gidan nan, an mai alawus, an mai ginin bulo da bulo. Bari in ja baya kan in je abu ya danne.
Ah, ban Allah. Ya ce kai ka biyo ta ka zo kake son aurenta, ko kai me ke tafa da kai?
Shi sa na baki waya mu rinka video call, mu rinka dan gaggaisawa. Tun ina waje na ce ya kamata a gidanku su san ni in san su, amma ke na fi ganewa. Wallahi ni ne.
Wato dama kai kake siyo ya ta wayoyi, kake ta bata waya.
Kai, na sai mata mai zafi. iPhone, duk iPhone ɗin da ta fito tare muka siya irin wannan. Guda biyu, ko ba haka ba, ba kya gaya musu ne?
Suna sani.
Dama abin da nake so kenan, irin wannan ranar ta zo, irin ta nake jira in ga waye zai auri ƴata, sai kuma Allah ya kawo ka.
Na'am.
Don haka
Na'am.
abin da nake so da kai, yanzu dai kai dai ka zo neman auren ƴata.
Gaskiya ne. Baba, abin da zai faru, saboda ginin da ne irin babban gini ne, ya kamata a ce kafin abin ya daidaita mu tashi mu koma can. Ko kuna ƙasa mu sai mu hau sama. Kaga ko an yi biki ba za a wahalar tara mutane ba ko kawo kayayyaki. Muna da kayayyaki na zamani, saboda na ga baba yanayin ka kana buƙatar tallafi, kana buƙatar agaji. Baba, Allah ya taimake ka. In na tare ku a ƙasa, ni ina sama, kaga ko da an yi bikin ba wani wahala da za a sha.
To, yanzu dai na ji abin da nake so da kai. Tunda Allah ya kawo ka, yanzu za mu yi.
Ɗan taɓa mana.
A, na gode.
Wani gida ga wannan.
Ina kan je? A, ba ruwanka da uwar gida. Ai kai yanzu ba ita ce a gaban.
Baby.
A'a, kai kai. Ba na son rashin kunya.
Hello? Wannan sito kenan? Me amfanin ku da ba za ku zuba ruwa ba? Ta kama a ina kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba. Sito na ne ya kama da wuta, baba.
To, Allah ya kiyaye. Amin. Yanzu abin da nake so da kai, na ji duk bayananka, na kuma ji abin da yake tafe da kai. Don haka za mu zauna da mahaifiyar wannan yarinya da kuma duk waɗanda suka dace. Za mu tattauna da abin da ya kama, za a sanar da kai. Kuma buƙatar kiran naka ya taso, sai mu gaya mata.
Baba, banda ina uzuri, yarinyar nan taka ina son ta. Amma kuma ba za a samu damar bani ita ba. Ni ko nawa ne zan iya kashewa akan.
A'a, ba ta kai ga haka ba. Ba za ka kai ga haka ba. Kai dai yanzu ba komai. Ai dai ka zo na ganka ko?
To ina ta shiga? Ya kamata ai mu gaisa tukunna kafin na wuce, duk da ina sauri. Baby!
Na'am.
Ban gane baby ba. Ke! Tare, ta ku zauna. Yanzu kai ai na sallame ka, tashi ka tafi. Ita za mu yi magana da ita.
Dama haka ake a gidan, kaga a gidan gona mun fi watayawa, ko ba haka ba, baby? A maganar gaskiya Ba ta kawo muku sautu ne?
Wani gidan gona?
Na ai muka je gidan gona ta batse jakarta da kwai wallahi. Ko ba haka ba?
Ni dai yanzu duk wannan ba shi ne a gabana ba, ba. Je ka ɗauke ta ka ka tafi. In ta kama mu neme kan za mu gaya mata. Ke ba inda za ki zauna a nan. Zauna. Ba kunya ta. Ta tashi shikenan, je ka ba Mun gode.
Ba damuwa. Ba damuwa.
Eh, ɗauke wannan kayan naka ka tafi da shi.
Eh, Allah ko. Wallahi ban ƙara sa ba kenan. Da zaki ba wallahi
Ba komai, ba komai, na gode, na gode, na gode.
Sai dai ko ban kama wani abu ba. Mu je mota sai ki karɓo mai ko 100,000 ce ko.
A kai kai, ban yarda da wannan ba. Kai dai je ka zauna, zauna, ba inda zaki. Na ce ki zauna, ba inda zaki. A ke yanzu ina Kande?
Na'am.
Ina Kande?
Ga nan malam.
Taho nan.
To.
Iko.
Halinsa ba.
Ya tafi?
Ya tafi.
Ina abin da ya ban tsoro a gidan.
Yanzu kan je, saboda Allah ki duba abin da yarinyar nan ta je ta jajibo mana, abu uwa uwa buhu. Ke da yanzu ko da lafiya lafiya, ina zaki da wannan? Ina nake, ina zaki da wannan? Kin san wa kika kawo mana?
Yana so na fa, ina so.
Ke mahaukacin zaki aura? Kina dai ganin abubuwan da yake a gaban mu. Nema nan ki zauna a kaina, saura kiris ya karya mun kafa. A haka zaki ce wannan shi zai aure ki?
Wani na ga ikon Allah, wai yana so na, ina son sa.
A gaban mu.
Soyayya shine aure aka gaya miki? Ka auri mutum nagari wanda ka san usulin shi, mai tarbiyya, mai hankali, shine aure. Ba soyayya ba, soyayyar banza banza. Zaki ci soyayya ne? Shi soyayya zaki yi? Kina ga yadda mutumin nan fa ya zo mana a wurin nan. Yana ciye-ciye, yana waye, yana waye, bai ji kunyan mu ba. Wai ya zo neman auren ki.
To ba an fi son mutum irin wannan ba da ya zo ya ci kunu.
Wannan ta tashi, ta tashi, tashi. Ha! Ku duba ku gani. Yaran yanzu. To Kande, ina Kande? Na yanke shawara. Yarinyar na in ban gaggauta rabuwa da ita ba, wata rana sai ta ja mun hawan jini ya tashi. Wallahi. Dan haka ni na yanke shawara. Yaron nan Hafizu dan gidan Alhaji Awal Hadimi shi zan ba, inda dama shi Awal Hadimi kowa ya san shi a garin nan, mutumin kirki ne.
Kaga shi kenan ma, shi kenan ma.
Duk inda ake, in aka kira mutanen kirki na gari bayan Allah, in aka sa Alhaji Awal Hadimi, in bai zo a naɗe ba, dole ya zo a naɗe.
Gaskiya, gaskiya.
Kuma yaron nan Hafizu dan gidansa, ni na yadda da shi, tunda ita ta kasa kawo min wanda ya dace, to shi zan aura.
A kai, wannan daidai ne.
Dan haka yanzu in na je masallaci zan samu liman in gaya masa ya min iso gurin mai gari.
Shi kenan. Za ka samu ma nan da kwana 3 a ɗaura auren kawai.
Shikenan.
Ko ni na ga ikon Allah ne.
Je ki an gama abin nan in je ki dan
Ni na manta da girkin a kan wuta. Ko ya ƙone ne ko ya ne.
Je dan samu min wani abu. Dama ni tun da na zo gidan nan dai gani nan, dai gani nan, kuma wannan baiwa Allah ta zo tana ta neman ta mun da hankali haka kawai ta zo.
Allah ya taimake ki, Hajjaju. Hajiya, in ba damuwa ina son mu yi wata magana mana.
Kaga da Allah kai tafiyarka, yau kwata-kwata bana son magana, kuma ko wani ne ya zo nema na, ka ce mai bana nan, ko wane ne.
Hajiya, magana kamar za ta amfane ki sosai, Hajiya.
Na ce maka yau bana son magana. Lalle ne sai na yi? Kuma ko wani ne ya zo nema na, ko wace ce, ka ce bana nan.
An gama, Hajiya. Alo, salamu alaikum. Ranka ya daɗe. Allah dai ya sa baka taho ba ko? Dan idan ka taho ka koma, in kuma baka taho ba sai kai zaman ka. Dan wallahi Hajiya ta ce yau ba za ta ga kowa ba. To, kaga dai abin da ta faɗa, kuma na san yanzu ba wanda zai iya canja mata ra'ayinta. In ta kafe akan abu, ba wanda zai isa ya canja mata shi. To, ka bari in na ga ta ɗan huce, in Allah ya kai mu na ga ta ɗan huce, ni da kaina na yi alkawarin zan taɓa ka, abin da kai da hidimar da kai ba ta tashi a banza ba. Eh, abin dai ba daɗi, dan ba daɗi ba daɗi wallahi, sai dai ka yi haƙuri, yadda Hajiya ta girka haka kowa zai iba wallahi. Eh, to na gode. Kakkai kuka ya Hajji.
Ya yi nisa wallahi. Ya yi nisa kuma gashi shi kaɗai ya fi kowa alheri wallahi. Waya falleli ya kawo min ita. Ranki ya daɗe. Allah ya taimake ki. Dama na ga kwana biyu gaskiya ina ganin ki cikin damuwa. To shine kuma kin ga bayan tafiya Hajiya Babba ta bani saƙon cewa in rinka kula da al'amuran nan naki. Sannan kuma ba na son na ga ta dawo ta ganki kina cikin wannan mawuyacin halin har ta gane cewa ban yi komai ba. To hakan ya sa na zo nake roƙon ki ki gaya min me damuwarki. Ko da zan iya baki wata gudunmawa wadda na ga zan iya bayarwa.
Ba za ka san abin da ke damuna ba. Maza ka je ka wanke mota. Ina so zan fita.
Allah ya wuci zuciyarki. Idan wannan maganar na faɗa ta ɓata miki rai, ina neman afuwa.
Ba komai. Je ka kai min aikin da na saka ka.
To Hajiya, a wanke farar ko a wanke sabuwar?
Ka wanke sabuwar.
Allah ya taimake ki.
Amin. Ba wani abu ne ya kawo ni gurinki ba. Kin san ni na san ki. Tun muna makaranta. Abin da ya kawo ni, akwai wani saurayi da na rubuta wasiƙar soyayya. Na rubuta mar, amma bai san na rubuta mai ita ba. Kuma na fahimci bai san wace ce ta rubuta mai ba. Kin san na san ki tun muna makaranta. Ke ce uwar tsari, duk rubutun soyayya da za a yi ke ake nema. Shi yasa na ce bari in zo har gidanku yanzu ki zo ki taimaka min ki rubuta min akan soyayya. Don haka sai in tura mishi.
Allah sarki ƙawata. Ai da ba sai kin zo ba. Da sai ki aika ni da kaina in je in same ki. Tunda kin zo dai ba matsala. Ba ki da damuwa in dai akan wannan ne. Tunda kin san lokacin da muke secondary school na kowa iya tsara kalaman soyayya. To balantana yanzu da mun gama na ƙara samun wani experience, insha Allahu rabbi zan miki duk abin da kike so. Kar ki damu.
Na gode, Maryam. Mu tafi.
So da numfashi abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Kai ƙawata, irin waɗannan kalamai kika yi haka wanda zan sace zuciyarsa?
Kaɗan daga cikin aiki na kenan. Saboda abota nai.
To fa, ba a nan gizo yake saƙa ba.
Ban fahimce ki ba.
Yanzu wa kike gani zan samu ya je ya kai mai wannan wasiƙa?
Har kin ban dariya. Kwangila biyu kenan. Ga na rubutawa, ga na kaiwa.
Kina nufin zaki iya kai mar?
Eh, zan kai mai, amma ban san gidansu ba.
In dai dan gidansu ne wannan ai ba matsala. Sai in raka ki, ke ki shiga ki je ki kai mai, ni kuma ina jiran ki a waje.
To shikenan, ba matsala.
Gaskiya na ji daɗi.
Eh, gurinka, ko akwai wani namiji bayan kai a wannan gida?
A'a, babu.
Sako na kawo maka.
Ko ke ce wasiƙa ki ta taɓa iske ni kwanaki?
Ni ce. To ya kace? Alamu suna nuni da cewa kana son ka yi tunani.
Gaskiya.
To shikenan, ina son ka taimaka min da namban wayarka.
So da numfashi abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba.
Shikenan, nagode. Na barka lafiya.
So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Ya aka yi? Na same shi kuma na bashi. Kuma ya karɓi namban wayata, ya ce duk abin da ake ciki zai rinka kira na ya sanar da ni.
Gaskiya ƙawata kin burge ni. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Allah ya ban mu.
Ake ƙawata ce.
Haka ne, mu tafi.
Malam, ina son alaƙa ta kasance ni da shi tamkar rai da numfashi.
Banda abinki, ai soyayya ku za ta zama tamkar rai da numfashi, tunda na riga na duba na gani. Wannan ki kwantar da hankalinki, ba wani abu bane ba.
Shikenan to malam, nagode, zan wuce.
Ok, to shikenan, babu matsala. Sai kin dawo rana ansar rubutu.
To shikenan. A'a, ashe ke ma kina leƙowa.
A to, wallahi ina zuwa. Kin san mazan ne na wannan nahiyar sai an haɗa da malamai.
Ai ku wannan malamin in dai aikin ki akan ɗa namiji ne, aikin shi kamar yankan wuƙa ne.
Allah.
Allah.
To Allah sa mu dace.
Amin amin. To shikenan, sai kin fito.
Yawo. Malam, abin da ke tafe da ni. So nake a man addu'a in ci amanan ƙawata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ci amana? Wannan wace irin magana ce, baiwar Allah?
Kaga malam, addu'a nake so kaman dan ina son in ci amanan ƙawata.
Haba baiwar Allah, ni an gaya miki irin malaman nan ne da suke yin addu'o'i su ringa nuna wannan? To kin ga ba zan yi ba kuma ba na yi. Wani irin wannan magana ce haka? Ki ce miki addu'a ki ci amanar ƙawarki. Ah, to baiwar Allah, ai sai ki ce addu'a kika zo ai miki. Ai wannan addu'ar in dai addu'a ce, baiwar Allah, wallahi tallahi addu'a an riga an gama. Ai ba ma cin amana ba, abin da yafi cin amana in dai addu'a ce. Ni fa kin san idan na tashi ne addu'a nan fa kamar da bakin ƙwarya take. Ki kwantar da hankalinki, In dai wannan abin ne, wallahi tallahi an yi an gama. Ki kwantar da hankalinki, kar ki sa wata damuwa a ranki.
An gaya min kana aiki, shi yasa na zo. Ka taimaka kaman addu'a in ci amanan ƙawata.
To banda abinki, ke da kika ce an gaya miki, in ne addu'a kamar da bakin ƙwarya, ai wannan ƙaramin aiki ne. Ai wannan karki wani sa wani abu a kwan. Yanzu abin da nake so da ke, ki bani nan da zuwa jibi haka. Insha Allahu ki dawo, zaki ga lissafi yadda zai canja. Zaki ga komai yadda lissafin yake, za a yi miki shi yadda kike so. Ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki.
Shikenan, nagode. Ni zan koma.
To shikenan, sauka lafiya.
Saƙona bai taɓa riskarka ba?
Saƙonki bai taɓa riskata ba. Amma kamar na taɓa ganin ki ko?
So da numfashi.
Ni ma kamar na taɓa ganin ka.
Daban haushi.
Amma
mai sa jiki
Amma me?
Ba a daina kuka ba.